Mazahib. Ya ce wasu hadisan sifa, wasu Malik, wasu Shafi'i, wasu wa Ahmad bin Hanbal. Kuma dole ka yadda. Duk wanda zai zo ya kawo ma magana, zaka ga yana magana, in ka lura da shi da inda ya karatu, zaka gane masdarin shi. Kowaye in ya karatu a Masar ne, zaka gane Shafi'i ne. In ya karatu a can, zaka gane Ahmad bin Hanbal ne. Kun gane? Kowa da kwai mai makarantar shi. Saboda haka a mu'amalan ma ana komawa madaris, kowa da makarantar da yake. Kuma lokacin da kake ƙoƙarin koran waɗannan makarantun, daga lokacin fitinan kake farawa. Mu ɗauka yanzu kamar yadda malaminmu yake yawan faɗi a nan wurin cewa a koma ga Malikiya da aƙida da komi duka sai ka koma. Za mu yi bayani mai Malik yake cewa akan aƙidan. A aƙida dole sai ka koma wurin magabatan nan, sannan haka kuma a me a mu'amala sai ka koma wurinsu gaba ɗaya. Yana yawan magana cewa dole a koma ga mazhab Malikiya a nan ƙasan. Me dalili shine idan an koma ga mazhab Malikiya a wannan ƙasan, duka Shi'a za ta narke, za a neme ta a rasa, domin za a ɗauka tun daga Ahalari har zuwa Muktasar a mutun, wannan kuma har zuwa Muwatta Malik ami Ummahatul Kutub, za ka ga babu Shi'a ko guda ɗaya. Haka idan aka koma wasu daga cikin 'yan ƙur'aniyun za su ɓoye, babu su kwata-kwata. Dukka wata aƙida mara kyau za a neme ta a rasa in an koma zuwa ga mai Malikiya, aƙidatan wa mazhaban. Kun gane? Saboda haka a mu'amala kowa da makarantar da yake, amma mu muna makarantar Malikiya, kuma a nan muka tsaya, kuma shine mablaguna min al-ilm. Kuma in Allah ya da ba za mu kauce daga nan ba. Saboda me? An gina ta ne kaman yanda Ibn Taymiyya yake faɗi, ya ce an gina ta ne akan mazhabi mafi inganci. An ce alhaqqu ma qala bihi al'adu, amma Ibn Taymiyya shi ba aduwwun ba ne, amma kuma yana mazhabar me? Hanabila, amma kuma ya ce babu mazhabar da ta kai Malikiya. Saboda haka yakfina fakhran, kuma akan ta muke. In ba za ka ji kunyan faɗin salafiyan ka ba, za mu ji kunyan faɗin malikiyan mu ba. Wannan shine akan matsalan me mu'amala. Ban so mu shiga ciki, za mu koma kan aƙida domin ita ce abin da yake yafi komi. Farko, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Farko akan kowane abu shine mai at-tauhid. Da mutum ya rasa tauhidi, shikenan ya rushe gaba ɗaya. Saboda haka za mu bar wannan maganar mu'amala, sai mu koma kan me? Kan aƙida. Me aƙida? Shine al-imanul jazim ar-rasikh fil qalb, shine imani wanda yake ya tabbata a cikin zuciya, bi kulli ma jaa fil Qur'an was sunnah sahiha, da sunna ingantacciya, min usulid din al-muta'alliqa billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadr. Wannan shine me al-aqida. Idan mutum ya samu aqida, yana samun nasara a cikin duniya da lahira. Idan mutum ya samu aƙida, yana samun nasara a cikin duniya da lahira, da nassin Ƙur'ani. Allah ya mana bayani akan haka, ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Saboda haka idan mutum ya samu tauhidi, yana samun salah fi dunya wal akhirah. To wa Ahlus sunna indahum fa inna al aqida as-sahiha hiya ma kana alayhi an-nabiyyu wa ashabuhu was salaf as-salih. Aqida ingantacciya ita ce akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kan shi da sahabbansa da salafus salih. Salaf su ne qurunul mufaddala. Duk wani mai kiran yanzu kanshi salaf, in dai bai koyi da su, dan bid'a ne kowaye shi. Saboda haka masadir at-tashri' fil aqida fil islam inda ahli sunna huwa al-Qur'an wa sunna thabita. Masdar da ake madogara da ake komawa zuwa gare shi a wurin Ahlus sunna, kamar yadda dakta yake ta faɗi a nan wurin.
Ka san aka ce dakta kawai sunan shi zaka ɗauka, kamar yadda lokacin malam aka ce malam ya ce Sheikh Abubakar Gumi, haka yanzu aka ce Dakta Ahmad Gumi ya ce, sauran sai a bar musu kayansu. Masadir tashri' fil aqida shine alquran wal hadith as-sahih ath-thabit. Wannan yayi wannan maganan, malamai da dama sun yi raddin wannan maganan. In aka bar su sai su ce a'a, ai masdar qur'ani da hadith ne. Idan kuma aka zo aka ce a cikin tauhidi qur'an da hadisi ne, sai su ce ai san ba haka ba. Kun gane? Wasu mutane ne kamar suna da halin yahudu wan nasara. Idan aka yi magana, ku tsaya akan gaskiya. Kuma wannan wurin ya abin da wannan wurin yake kan shi shine kan gaskiya. Kuma kana Ahlus sunna shine ka iya ɗaukan gaskiya a wurin kowaye. Wannan wurin Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya mai rahama ya gafarta mai, da wanda ya gaji kujeran shi da duka malamanmu ga su duka gaba ɗayansu ba sa shakkan gaskiya. Kuma inda suka ga gaskiya suna ɗaukan ta ko wurin kafiri ne. Domin shaiɗan ya yi magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqa wa huwa mai kazo, yayi gaskiya amma shi makaryaci ne. Saboda haka gaskiyan sai a tabbatar da ita. Ba wai dan mutane a yanzu sun yi ijma'in su, ijma'i sai in mujtahidai sun haɗu. Dan a yanzu mutane sun taru sun yi wani ijtihadin su, zaka iya wucewa da nassin Qur'ani da nazarar da ka gani, domin Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Ko saboda haka dan yanzu sun yi wani ijma'i akan tauhidi ba akan kitab was sunna ba, kai kuma kaga wannan abun ba haka ba, ga Qur'ani ga sunna thabita ta tabbata, zaka iya ketawa ka wuce. Wannan ijma'in nasu ba ijma'i ba ne. Wannan abin da ka gani na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita Allah yake so. Kun gane? Saboda haka yayi wannan maganan an yi, amma za mu gani shin yana da magabata ko bai da magabata, kuma shin haka abin yake ko ba haka ba ne. Abin da na ƙara tabbatarwa shine masadirut tashri' fil aqida shine mai alkitab was sunna thabita sahiha, haka yake. To bari mu gani, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wa wajhu dilala huna, abin da muke nema, in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Saboda haka duk wani musu da za a yi, domin kaman jiya akwai malamai da suka bayani, kamar Malam Imran yayi wannan bayanin, Malam Musa ya bayani na cewa tanazu baya cikin al'amarin da yake tafiya da Ahlus sunna. Shi yasa mai risala yake faɗi ya ce wa tarkul mira wal jidal fid din, ba a son wannan mai musun da abin da zai zo ya tarwatsa mutane, domin ba sunna ba ne. Sunnar da ake magana akan ta in dai aqida ne, to ka tsaya akan me kitab wa sunna kuma da nassin Qur'ani. In tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Ibn Kathir yake cewa qala Mujahid wa ghayru wahidin min as-salaf. Mujahid ya ce da wasu, da wanda ya wuce mutum ɗaya daga cikin salaf. In suka yi maganar salaf fa suna magana akan ba zamanin su ba, suna magana akan qurunul mufaddala. Yace an yuradda tanazu'a fi dhalika ila al-kitab was sunnah. A maida tanazu'a ɗin nan zuwa ga me? Littafin Allah subhanahu wata'ala da me? Da sunna sahiha. Imamul Baihaqi ya ce fa amma Ahlus sunna fa ma'muluhum fi ma ya'taqiduna shine me? Alkitab was sunna. Imamul Baihaqi ya ce akan abin da suke na aqida, abin da suka tafi akan shi akan aqida shine me? Alkitab was sunna. Akwai al-Munawi yake cewa fahumal aslan alladhani la adul anhuma wala had illa bihima wal isma wan naja fi tamassuki bihima fawujubu ar-ruju'i lil kitabi was sunnah Ma'lumun min ad-din bid-darura. Shi ma ya ƙara tabbatarwa. Saboda haka dukkan abin da muke magana akan shi shine in dai akan asali ne, akan aƙida, shine a koma cikin me? Kitab was sunna. Bari mu gani shin aikin magabata ya tafi akan haka ko bai tafi ba. Bari mu fara ɗaukowa kaman Abu Hanifa. An tambaye shi akan siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, kaman da aka ce Allah yana da hannu, aka ce Allah yana da fiska, yana da nafs, sai ce kama zakarahu Allah ta'ala fil Qur'an, kaman yanda Allah ya ambace shi a cikin Qur'ani. Fama zakarahu Allah ta'ala fil Qur'an min dhikril wajhi wal yadi wan nafs fa huwa lahu sifat bila kayf. Kar ma kai tambaya, amma abin da Qur'anin ya zo da shi shi zaka tabbatar, abin da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ingantacce shi ma zaka tabbatar da shi. An tambayi Imamu Malik anil kalam wa tauhid, faqala mahalun an yudhanna bin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu allama ummatahu al-istinja wa lam yu'allimuhum at-tauhid. Yace ai ba zai yiwu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mutane istinja'i amma bai karantar da su tauhidi ba. Wa tauhid ma qalahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah fama asama bihi al-mal wad-dam haqiqatu at-tauhid. Kun ga shi ma Imam Malik abin da ya ƙara tabbatarwa akan shi kenan. Ibn Abdul Barr ya ce su'ila Malik ayura Allahu yawmal qiyama, shin za a ga Allah ranar tashin kiyama? Faqala na'am. Sai Imam Malik ya ce mai haka ne, tabbas za a ga Allah subhanahu wataala. Yaqulu Allahu azza wa jalla, kun ga da me ya ba da hujja? Da Qur'ani. Sai ce wujuhun yawma idhin nadira, yani mudi'a. Rana fiskoki a ranar tashin kiyama za su yi haske, ila rabbiha nazira, kuma za su ga wa? Za su ga ubangijinsu da nassin Qur'ani. Wa qala liqaumin akharin kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Akwai su kuma mutanen da za a sa musu hijabi ba za su ga Allah subhanahu wataala ba, sai ya kasance thumma innahum lasalul jahim, sai a sa su a ina? A wuta. Kun ga ya ba da hujja da mai Qur'ani. A wurin nan bai yi wani ijtihadi ba, bai kawo wani magana ba, sai dai Qur'ani ko hadith. Yace wani sai ya magana ya ce a to amma an ce ba haka ba ne wannan wujuhun yawma idhin nazira, sai ce wannan labari ne, yunzar ila Allah, amma sami'ta qaul Musa rabb arini kaifa tuhyi al-mauta, ay rabbi arini anzur ilayk. Yace baka ji maganan da Annabi Musa yake magana da Allah subhanahu wataala, yana ce ma rabb arini anzur ilayk. Shine hujjan da Malik ya ba da. Kun ga ya fassara ta da tafsiri na me? Qur'an bil Qur'an. Saboda haka duk hujjan da ake badawa a tauhidi in aka yi magana da me ake badawa? Da kitab da mai sunna thabita. Wa qala Abu Nu'aym an Ja'far bin Abdullah qal kunna inda Malik bin Anas فجاءه رجل فقال يا أبا عبد الله الرحمن على العرش استوى كيف استوى؟ Ai Allah yayi bayani cewa Ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa ko. Wa qala wal kayf ghayr ma'qul wal istiwa minhu ghayr majhul wal iman bihi wajib was su'alu anhu bid'ah wa adhunnuka sahib bid'ah. Saboda haka duka hujjan da suke badawa da me? Da kitab was sunna as-sahiha as-sabita. To dukkan wanda yake ya yadda da kitab wa sunna kuma ya yadda da duka waɗannan sahabbai wanda suka zamo khalifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Ahlus sunna ne. Sai dai in ya fanɗare ta wani hanyar sai a ce to daidai nan wurin kayi bid'a, amma shi ahlul sunna ne. Saboda haka a nan wurin ana magana Ahlus sunna, ana magana akan sunna wa shi'a ko. To su shi'a me masdarin su? Su suna da masadir da yawa, ko da yake jiya Malam Imran ya ƙara bayani akai. Akwai A cikin aqidan su suna da i'tiqadu anna al-ghaya fi asli ad-din taqriru wilaya Ali wal a'imma wa adamu ishraki ahadin ma'ahum fil imama, wa adamu ishraki ahadin ma'ahum fil imama. Kun ga a wurin su, a cikin aqidan su, dole sai ka yarda da imaman Ali. Sannan suna da i'tiqad anna asla qabul al-a'mal huwa al-iman bi imama 12. Wannan imamai 11 nan dole sai ka yarda da su. Suna da i'tiqaduhum anna al-a'imma humul wasita bayna Allah wal khalq. Kuma suna da wannan aqidan. Suna da i'tiqaduhum anna lil ummati haqqu tashri' wa tahlil wa tahrim. Anna lil a'imma, wato malaman su suna da haƙƙi da za su iya tahrim da kuma me tahlil. Wannan masadir ne na su Shi'a. To in muka duba, akwai inda za mu kalli wani ɓangare, domin su a Shi'a suna da malamai da suke halattawa kuma suke haramtawa. Mu ma kuma a yanzu in ba mu da gaske ba, Ahlus sunna mun fara shiga cikin wannan hanyar. Shine mutane suna yi ma shugabanni da'a fi tahrimi ma ahallallahu aw tahlil ma harrama Allah. Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Wahab, Ibn Abdul Wahhab wanda ake ce ma Wahabiyawa, yayi babu, ya ce babu man ata'a al ulama wal umara fi tahrimi ma ahalla Allah aw tahlil ma harrama Allah faqad ittakhadhahum arbaban min dunillah. Yayi wannan babun, sai ya kawo aya, ya kawo daga Adi bin Hatim annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra'u hadhihi al-aya: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Fa qultu lahu inna lasna na'buduhum, mu ba ma bauta musu. Qal alaysa yuharrimuna ma ahalla Allah fatuharrimuna wa yuhilluna ma harrama Allah fatuhilluna? Fa qultu bala. Qal fatilka ibadatuhum. A yanzu mutum ne a siyasar duniya ya shigo ya ce zai kawo gidajen giya, kusan za a buɗe wuraren da za a dinga siyar da giya a mamlaka. Sai malamai suka ce a mai kawai, a mai da'a sam'an wa ta'an. Ba mu yadda ba kenan. A sukutu mai rida, in ma kai shiru, ballantana ku ce a yi shiru a ƙyale shi. Wannan maganan da kuka yi, kuka ce kuma dole a mai da'a, ba mu fada cikin wannan ba? Kun gane? Muna ƙoƙarin mu haramta abin da Allah mai ya halatta, ko kuma mu halatta abin da mai Allah ya haramta. Ai duk shugabancin mutum in ya zo da abin da ya haramta abin da Allah ya halatta, ya kamata ce mai a'a, wannan no go area ne, karkaje, domin Allah ya riga mai ya haramta. Ko kuma ya ce halal ne, sai a ce mai a'a, nan no go area ne, domin Allah mai ya haramta. Amma yadda da shi da aka yi, to ya nuna cewa tabbas an yadda da dukkan abin da ya faɗi. Lokaci na ya ƙare, amma ni a bani minti kaɗan in yi wani bayani. A cikin aƙidanmu mu a wannan makaranta gaba ɗaya, muna da abubuwa da dama da ba mu yarda da su ba. Me yasa? Saboda aƙida tana tafiya ne akan kitab was sunna. To in ka zo yanzu ka ce min wani mutumi zai iya ma wani sihiri ya kashe shi, ko zai iya mai kaza sihirin ya tasiri, sai mu ce a'a, domin qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dole sai ka yarda da nassin Qur'ani. To idan ka kawo hadith na Bukhari da ya kawo shi sahihi, ka ce kaza kaza kaza, sai a ce ma to ai yayi arada da abin da ya fi shi ƙarfi, shine mai Qur'ani. Domin idan ya haɗu da abin da ya fi shi ƙarfi, in amkanal jam'u bainahuma fa'al wa illa fala. In zai yiwu a haɗa sai a haɗa, in ba zai yiwu ba a bashi. Saboda haka tunda ba zai yiwu a haɗa ba sai a bari.
Da wannan Ibnu Ashur, bari in wuce da sauri, yayi bayani a ciki, yake cewa wannan hadisi hadisi ne gharib, lam yarahu ghayr Hisham bin Urwa an abihi la ghayr, an Aisha la ghayr. Me dalilin shi? Ma annahu mimma tawaffar dawa'i ala naqlihi li'annahu hadith azim. Wani babban abu ne wanda ya faru cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay wa ma fa'alahu. Wani abu ne babba har aka ce an yi mai asiri, an sa a cikin rijiya kaza kaza, an haɗu. To wannan abin da ya zo kuma an ce sahabbai sun haɗu gaba ɗaya, amma ba su rawaito shi ba sai daga wurin wa? Sai daga Hisham kawai aka gan shi, sai kuma wurin wa? Aisha. Sai ya ce ruwiya an Aisha qalat fa'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi'ra Zarwan fi jam'in min ashabihi, fa kaifa lam yarwi hadha al-khabar ahadun mimman hadarahu? Me yasa ba a samu wanda ya rawaito wannan abun ba da yawa daga cikin wanda suka halarci wannan abun inda aka yi manzo Allah asirin a cikin wannan rijiyan? Me yasa ba a samu wani daga cikin wanda ya je wannan wurin ya rawaito shi ba hadha al-khabar? Wal hadith al-gharib la yuqbalu fil umuri allati tatawaffaru ad-dawa'i ala naqliha. Wa aidan huwa yaqtadi ta'athuru aqli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bisihr. Yace a nan wurin ana nuna cewa sihiri ya taɓa hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa zalika la yajuzu alaihi, wannan baya halatta ga sihiri har ya zo ya taɓa hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala budda fi hadha alhadith an afa min wahamin aw suqut. Yace wannan hadisin dole akwai wani matsala na wahami ko kuma faduwan wani abu ma yazilul waham. Wa anna al-khabar idha khalafa usul at-tashri', shi hadisi idan ya saba ma asalin shari'a, wa ma yajibu li maqamin nabi sallallahu alaihi wa sallama yajibu radduhu wa dahduhu. Yace idan hadisi ya saba shari'a irin wannan ko ya saba wani nassi da ya fi shi, ya wajaba a yadda hadisin nan ajiye shi. Ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Hanif, Ustaz Nazir Hashim. Allah ya saka da Ka karya mana doka.
Amin ya rabb.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya samu amfana da abin da aka gabatar mana. Mai ta'aliki a nan wannan maudu'i shine a Sheikh Isa Abdullahi Adarkake. Ina ma babban malaminmu, shugaban wannan zama, a Sheikh Muhammad Suleiman Adam, Imam Sultan Bello, Chief Imam na Sultan Bello, barka da zuwa. Assalamu alaikum. Akramakallah. Allah ya bata lafiya. Malam ya je Zaria ne, akwai yan shi da aka yi operation, da Allah ya sa ta a addu'a. Allah ya bata lafiya. Malam, bismillah. A azan za ka yi ba, ba tsaya za ka yi ba. Malam ya ce ka darka ke su kawai. Amma banda bakar ka darka ke. An bai so. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين مقلدهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم. Na farko, ina farin ciki da makaranta. Wannan makaranta, Ubangiji Allah ka ƙara mata daraja. Allah ka tsona idanun ake cewa mahasada. To, na farko taliƙin da zan yi, a kafin yi taliƙin, malaminmu yanzu da ya gama karatu wanda ya mana muhadara, Malam Naziru Hashim, na san uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya muke tsotson Karatu, uwanmu ɗaya, wuri ɗaya muke tsotson nono. To ina tsammanin ƙila ya yi ɗan mantuwa ko ya yi ɗan kuskure kaɗan, ba wanda ya wuce haka. Da ya ce a hadisi ana auna shi, yana da ma'aunai guda uku, saboda ana rikodin ɗin abu. Ma'aunan hadisi guda huɗu ne. Na ɗaya akwai ittisalis sanad. Na biyu akwai muttadihud dalala alal hukumul matsalub. Na uku akwai rajihan ala kulli ma yu'ariduhu. Na hudun a'a shine mustamirul hukum, ko kuma a ce mustamirul ahkam. Wa'annan su ne a ma'aunan hadisi guda huɗu, saboda abin yana tafiya. Allah Ubangiji ya yafe mana kuma ya gafarta mana, saboda kar a je ana cewa dama ana cewa ɗaliban malam jahilai ne, ko ba haka ba? To na biyu, shi ilimi na addinin musulunci, malamanmu na da, sahabbai ko tabi'ai ko tabi'it tabi'in, sun kasa ilimin addini guda uku, gida uku. Na ɗaya shine ilmul kalam, wanda malam ya magana akan shi. Shi ilmul kalam ilimi ne wanda yake babu aiki a ciki, ilimi ne na i'tiqadi. Na biyu shine ilmul ahkam. Na uku wanda ya biyo baya shine al-mu'amalat. Shine ake cewa la farqu bainal ibadati wal mu'amalati wa kulluha tajri bi hukmillahi fiha wa fil hadith amilun nas bi misli ma tuhibbu an yu'amiluka, ji Annabi Muhammad. To shi wannan na ɗaya ilmul kalam shine ake ce mashi ilimi na tauhidi, kuma wannan ilimi da shi ake shiga aljanna. Masu karatu, in kuka dubi wani littafi na ana ce da shi Rihlatul Khulud. Ɗalibai, mu ɗalibai ga munan muna karanta su. Nan ne zaka gane cewa ilimin tauhidi shike kai mutum aljanna, ba sallarka ba, ba azuminka ba, ba zakarka ba, ba hajjinka ba. Ilimin tauhidi, domin wannan yana kwance a yaƙin Uhudu, yana kwance a ɗakin shi da shi da matar shi Amru. An tashi an tasa yaƙin Uhudu, kafiri ne, bai taba sallah ba. Kawai ya miƙe a zaune akan gadon sai ce matar shi, "Ɗauko mani kwarina, ɗauko man bakana, ɗauko man ɗamara." Aka ɗauko mai ɗamara, ya tashi daga baya da ƙafa da sauri ya tafi Uhudu. Yana zuwa, gashi kafiri ne, sai shiga cikin yaƙin musulmi, ya sari wannan, ya harbi wannan, ya sari wannan. Sai aka ce ga Amru can, amma kuma shi ba musulmi ba ne, amma shi gashi fagen musulmi. Aka ce Amru ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ba kalmar tauhidi kenan ba? Aka harbe shi da kibiya mutu. Manzan Allah ya ba da lasin din cewa dan aljanna ne. Bai taba sallah ba, bai taba azumi ba, bai taba zakka ba, bai taba haji ba, bai taba kamai ba. Kaga kenan ilimin tauhidi shi ke kai mutum aljanna. To sannan in ka dawo al-ibadat, ibadat shine sallah, azumi, zakka, haji, sadar da zumunci. Su waɗannan suna sa mutum daraja, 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 wanda zai sa mutum ya tafi aljanna. Aljanna shi ta ɗara ta wani, aikin wannan ya ɗara na wannan, aikin wannan ya ɗara na wannan.
Sai na uku, mu'amalat, gashi nan kere-kere. Yau jiragen sama ga sunan, motoci ga sunan, menene wannan baya babu bukatan bid'a a ciki. In ma muka bari ba mu shiga ilmin mu'amalat ba, to mu muka jiyo ma kanmu. Saura minti ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
An ce ka darkake ka darkake kanka. Malam Isa Abdullahi Adarkake, Allah saka da alkhairi. Akwai wani abu da nake so an faɗi. Wannan masu yawo da magana da malam ya cewa ɗaliban Dr. Ahmad Gumi jahilai ne, saboda rikicin da ake da su a social media, ɗaliban malam ɗin sun canza magana. Yanzu cewa suke a'a, ai da ilimin su ya same su. Oh, ashe akwai ilimin. Saboda haka waccan fatawa da suke ta ɗaliban malam jahilai ne, da suka fara ganin su Malam Isa gaba malam sai suka yi shiru. Da su Malam Muhammad Harun Sahanu, Imran Garba, Shamsu Musa, ga sunan Naziru Hashim, Musa Da'i, suka fara masu lugude na hujjoji ilmiyan, sai suka ce a ai da iliminsa aka same su, ba ɗaliban shi wani injiwa tun da malam ya zo yake karanta da su a wurin nan. Allah saka da alkhairi. A maudu'in na gaba a wannan muhadara ta yau shine wanda a da mun ce Ustaz Yusuf Awwal Al-Misri zai gabatar, to amma gaskiya dalilai sun sa yana Abuja, so Muhammad Harun zai gabatar da wannan maudu'in. Kawai shine ahlus sunna, siyasar ahlus sunna game da ƙasashen Laraba. Ustaz Muhammad Harun Sahnun, yana jin su Malam Isa sun san baban shi, su Malam Nu Abubakar Sahnun. In malam zai tafiya, baban shi ke cewa ya zo ya karanta da muktasar, ku ta wajen sa ku ɗauki muktasar ko? To shi ke koya mai muktasar yanzu, ko ya koya mashi makai zance.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa da fatan alkhairi ga malamanmu da ke nan da sauran 'yan uwa, ina mai farawa da bismillahir rahmanir rahim. Wannan maudu'i da aka bani maudu'i ne mai girma sosai. To, yar muƙaddimar da zan yi shine, in kuka ji muryata ta ɗan yi rawa sosai, to sai abin uzuri, domin ba ni bane farau. Haibar waje da haibar wanda ke waje yana sa haka. Ana ba da labari Sayyidina Uthman bin Affan radiyallahu anhu, lokacin da aka sa shi khalifa, da ya zo mimbarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hawa uku ne. Sayyidina Abubakar da ya zo zai yi huɗu ba sai ya sauko hawa na biyu. Da Sayyidina Umar ya zo sai ya sauko hawa na uku. Da Sayyidina Usman ya zo ba zai yi gaba ɗaya a sauka daga kan mimbarin ba, sai ya hau mimbarin gaba ɗaya. Sai irin wannan karkarwa ta kama shi, sai ya takaita huɗu ba kuma ya kasa yin magana sosai. Saboda sai yake cewa wa antum ila amirin fa'al ahwaju minkum ila amirin qawwal, wa la in baqitu la ta'tiyannakum al-khutaw ala wajhiha wa sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Aka ce wastaghfara wa nazal, sai sako ya kasa magana. To ni ba kuka gaban abu mai wuto sosai ba, haibar kuce da haibar majalis din da shi yasa abun bai fito ba.
Sako ya zo min da an ce latti ko, amma kamar yadda aka ce ashara man isharatuhu ghunmun wa ta'atuhu, man isharatuhu amrun wa ta'atuhu ghunmun. Wanda ya ba da umarni to ishara ma in yi ta zama umarni, sannan aka mai biyayya za a ci riba insha Allah. Shi yasa na karɓa kuma ƙwararren lokaci insha Allah ma ta yasar Allah ya gafarta mana kurakuran. Maudu'in yana da muhimmanci sosai, sai dai sura shi yanda abin zai fito shine la'alla wani zai iya cewa me yasa ake damuwa da ƙasashen Larabawa, ai ta damuwa da su. Dole za a damu da su, saboda kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa al-arabu maddatul islam, Larabawa su ne asalin abin nan ɗin musulunci, maddar musulunci. Kuma musulunci Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi wannan yaren, ya turo wannan farin saƙon ya zo ta hanyar wannan yaren. To dole in dai kai musulmi ne kaga halin da suke ciki a yanzu na ƙasƙanci da waye, dole abin zai dame ka. Domin abu ne sananne, ɗaukakarsu tana mene? Tana cikin ɗaukakar musulunci, ƙasƙantarsu kuma yana cikin ƙasƙantar musulunci. Domin daula ta ƙarshe ta musulunci wacce har ta samu matsala har aka zo yanzu halin da ake ciki, daula Uthmaniyya, cikin dalilan da suka sa mata rauni shine Larabawa da suka balle daga jikinta. Turawa suka je suka abin da suka yi, Larabawa suka yi tamarrud, suka fita daga wannan daular. Yana daga cikin abin da ya bata rauni. Har yanzu su Yahudawan suke cewa babu yanda za a yi su bari daula Uthmaniyya ta ƙara kafuwa. Netanyahu da kanshi yana yawan faɗan wannan maganar, saboda wannan daula Uthmaniyya ita ta hana su ƙasar Palestine. Mawqif ɗin abin nan Abdulhamid Athani, wannan sananne ne, duk wanda ya karanta tarihi, yake ce mu Yahudawa in har kuka ga kun karɓi Palestine, ya ce to ba ni da rai, domin Palestine ƙasa ce ta waƙafi ta musulmai, ba zai iya ba da ita ba. Ya ce ko me za ku ban a duniya ba zan iya ba ku Palestine ba. To ƙarfin daula kenan, ita ta tsare, kuma hakan bai faru ba, hakan bai faru ba sai da daular ta rushe tukunna aka ɗauki Palestine ɗin aka ba su. To kaga tasirin Larabawa ga duk wanda yake so ya haɗa kan musulmai tasiri ne bayyananne, kuma dole ka nemi goyon bayan su ko na makamancin haka. Abinda yasa ake so musulunci ya ƙara ɗaukaka kuna makamancin haka, halin da musulunci ya samu kanshi a yanzu na ko a ce ƙasƙanci da wulaƙanci ko na makamancin haka. Kuma su Larabawan suna da muhimmanci kamar yadda na gaya muku wajen ɗaukakar. In kaga yadda suka miƙa kansu ga kafirai, suka sunkuya, suka ba da komai nasu ga kafirai, dole abin zai mene, zai dinga damunka, zai dinga damunka. Akwai wani malami, babban malamin hadisi, Abul Hassan Annadawi, ya rubuta littafi ya ce ma za khasira al'alam bin hitatul muslimi, me duniya ta rasa bayan rushewa halin da musulmai suke ciki na lalacewa haka da waye da waye. Ga abin da yake cewa cikin littafin shi, yake cewa wa bin sihabil muslimina min maidanil hayat, da fitan musulmai daga fili na rayuwa, farfajiya ta rayuwa ta gudanarwa, ya zamana a duniya mene da su ake damawa. Wa tanazulihim an qiyadatil alam, da tanazulin da suka yi suka koma gefe game da jagorancin duniya. Wa imamatul umma, da jan al'umma a zamana suke ja. Wa bi taghayyurihim fi din, wa bi tafritihim fi din, da sakacin da suka yi suka saki addini. Wa duniya kuma suka saki duniya, dan duka musulmai sun saki addinin kuma mene sun saki duniyar. Sakin addini, ba a addinin yanda Allah madaukakin sarki ya aiko manzo Allah, sai taimakon Allah da Allah ya sa Allah ya aiko mujaddadi Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo ya ƙara jaddada mene, jaddada tauhidin. Duniyar kuma gashi nan kowa yana gani, allura ma ko allura aka ce ma ƙasashen musulmai wasu ba sa iya allura, komai rigar da za su sa ba su ke yi ba, abin da suke dafa abinci, komai nasu, ababen hawansu, komai. Kaga sun bar mene, an bar addini, an bar duniya. Wa jinayatihim ala anfusihim, da jinayar da suka yi ma kansu na cutar da kansu.
Wa ala bani nau'ihim, da kuma jinayar da suka ma 'yan uwansu musulmi, irin wannan rarrabuwar ta take tsakanin musulmai da cutarwar da suke ma junansu. Akhadhat Urubba bi nasiyatil umam. Wannan komawa gefen da musulmai suka yi shi ya ba Turawa dama suka zo suka riƙe abin nan, ya za a kira shi, a ce dai linzami makwarkwada ko, suka riƙe makwarkwadan al'ummomi gaba ɗaya, ya zama da mene suke tafiyar da shi. Yawwa, ragama. Ana maganar hadara Urubba yanzu kun ga ba Urubban bace ko, American ce take abin nan. An fita daga wani hali ne an shiga wani hali wanda bai kila ma ya fi shi muni, wani abu makamancin haka. Wa khallafatuhum fi qiyadati al'alam, ta maye musu wajen jagorantar duniya. Wa tasyiru safinatil hayat, da gudanar da jirgi na rayuwa, wal madaniya, da ci gaba ko gine-gine da waye da in ka je garuruwan su da tsafta da waye, duk zaka tarar da wayannan abubuwan. Allati i'tazala rabbaniha, wanda asalin wanda ya kamata iyayen gijinta wanda suke da wannan abun su suka goma gefe suka ba su wannan ragamar. Wa bidhalika asbaha al'alamu kulluhu bi umamihi wa shu'ubihi wa madaniyatihi qitaran sari'an. Da wannan abin da musulmai suka yi na komawa gefe, sai duniya ta zama gaba ɗaya da al'ummominta da ƙasashenta da garuruwanta gaba ɗaya mutanenta ya zama kamar wani jirgin ƙasa ne mai gudu, tasiru bihi qatiratul jahiliya, wanda wani abun motsawa na jahiliya yake gudanar da shi. Wani mutumin da bai san Allah ba, bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wannan mutumin kai ka san tsabar jahiliya ita yake rayuwa a cikinta. Me ya cire Larabawa daga jahiliyar da suke yi shine wannan saƙon na musulunci da ya zo musu. To duk wanda ya rasa wannan saƙon zaka tarar da shi a cikin jahiliya wacce take mai duhu sosai. Ila ghayatiha wa asbaha almuslimuna ka ghayrihim min al-umam. Musulmai suka zamo kamar waninsu cikin al'ummomi, rukaban, suka zamo su ma masu hawa ne, la yamlikuna min amri sha, basu mallaki komai daga al'amarinsu ba. Basu mallaki komai daga al'amarinsu ba. Gashi yanzu ana kashe musulmai a Palestine ko? An kashe sama da mutum 50,000 da wani abu, amma akwai wani abu da ƙasashen musulmai suka iya yi. Tun daga Turkiya ana ta Erdogan ko wasu na ce mai sultan, suna ce mai sultan, amma fa asallahu an ya'ti bil fath ne, Allah zai kawo wani abu da zai nuna maka kowa. Ana ta ce mai sultan sultan, sai gashi ajiz, bai iya komai ba shi ma. A baka maganar ƙasashen Larabawa Ahlus sunna, baka maganar su, domin su ruku'i gaba ɗaya ma suka yi, kuma suna ba da kuɗi ko kace suna ba da jizya domin a tsare musu mene mulkin su. Shi da kanshi yana faɗa yana cewa in ba su ba su kuɗi ba, ba za su ƙara 24 hours akan mulki ba ko wani abun nan. Qatar tana ba da kuɗi saboda a kare ta daga Saudi Arabia, Saudi Arabia a kare ta daga mutanen cikinta da waye da waye. Sun haɗa mai kuɗi, shi da kanshi yake cewa ya ga kuɗin da bai taɓa gani ba a rayuwar shi. Akwai hamla da farkon yaƙin nan na Gaza, hamla da aka fitar shine muqata'a duk wasu kamfanoni da suke taimaka ma Isra'ila a yanke daga siyan kayansu, irin su Coca-Cola, su Pepsi, su waye, kamfanoni da yawa. Ana zuwa aka ɗauki kuɗin nan aka bashi. Masana suka ce to duk wannan watannin da aka ɗauka aka ce a daina siyan kayansu da waye da waye, sun tafi Sudan. Domin shi da kanshi yake cewa da wannan an samu aiki sama da miliyan 1 da wani abu a Amerika, wannan kuɗin da aka bashi. In har kamfanonin nan wasu sun kukkulla kan abin nan ɓangarorinsu da suke wasu ƙasashe saboda irin wannan, wasu kamfanoni da suke Maghrib suke ina ne, duk sai da suka kulle saboda asarar da suke yi. Yanzu wannan kuɗin da aka ba su duk za su maye wannan abin nan. Amerika ta yi kuka sosai, taimakon da kuɗin da abin da take ba Isra'ila da wanda take kaiwa Ukraine ya rage mata sosai cikin lalitarta na makamai da kuɗi da waye. Amma wannan shi zai maye gurbin wannan abin da aka bada. Kun gano ruku'in da ake magana? To wannan shine babban mas'alar da ta sa dole halin Larabawa mene zai dame ka in dai kai musulmi ne na ƙwarai. In dai kai musulmi ne na ƙwarai, a wannan halin zai dame ka. To Su wannan mutanen bayan haimanar da suke da akan shugabanni suna da wani abu shine guda ɗaya, suna so su samu haimana akan shu'ub. Ya zamana suna da iko akan mutane, domin shugabannin sun mene, sun gama da su, sauran mutanen da suka rage suke so ya zamana mene, suna da iko akan su. Ta yaya? Shine a fara canza manahijut ta'lim na madaris da ake da su a ƙasashen musulmai. Tasirinsu ya kai ga wasu ƙasashe wanda suka yi nisa a wannan abun. Ka je irin Tunus da waye, za ga mutum da furfura da waye, a ce mai karanta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi asal, zai ce kai ya manta menene. An cire musu addinin gaba ɗaya. Wasu ƙasashe daga baya bayan nan dokar da aka samu shine su cire duk wata madda da ta shafi jihadi, a cire ta a cikin abubuwan da ake karantar da mutane, wanda shine mene, zirwatu sinamin islam. Shi jihadi shine kololuwa abu a musulunci, amma za a ce musu su mene, su cire wannan abun daga ciki. Sannan a ce musu dole su bar mene, cakuduwa tsakanin maza da mata. To dama daga wannan abun sadda aka bar wannan ikhtilat din da waye yana ta faruwa, yana ta faruwa, maza shi suka shagalta da mata da waye, ƙarshen al'umma ne yazo. Domin kamar yadda aka ce a Andalus, farko sun fara tura ɗan leƙen asiri, da ya je Andalus sai ya ga yara guda biyu suna wasan harbi, ɗaya ya harba ya samu, ɗaya ya harba bai samu ba, yana kuka. Da ya koma sai yake gaya musu, ya ce ka ba hanyar da za mu iya cin wa'annan mutanen da ya yi. Bayan an ɗan wani lokaci da ya koma sai ya tarar da wani dattijo yana kuka. Ya ce baba me ya faru? Ce wallahi wata yarinya ya gani ya ce yana son ta, ita kuma ta ce ba ta son shi. Suka ce to alhamdulillah anal awan, lokaci yayi. Suka turo musu mata cikin garinsu. Babban fitinar da ta same su kenan. Shi yasa Sayyid Qutb yake cewa musuluncin da su turawa suke so mana shine musuluncin da kawai za a da masallaci ayi sallah, liman yawa zai ce a bada zakka, a je hajji. Ba sa son musuluncin da zai ne zai jagoranci al'umma siyasa. Mene al-islam dinun wa daula. Dole me siyasan nan shine ƙarfin da yake motsa al'umma. To su kuma da abin da duk kowaye zai zo da shi'ar ɗin cewa al-islam dinun wa daula, za su yaƙe shi, kuma za su yi amfani da wasu daga cikin musulmai su yaƙe shi domin cimma wannan ajanda ɗin tasu. Sun yi amfani wajen karkasa musulmai da waye. Wannan la shak kowa zai iya ganin cewa akwai tasirin gharb a cikin wannan halin da musulmai suke ciki, na kafirta juna, na bid'antar da juna da waye, wanda a da ba haka musulmai suke. Ko da mutum ya yi bid'a ko da waye, akwai insafin da kake mai, sannan kuma ka mene, ka gyara bid'a shi. Amma ya mutum zai yi kuskure ɗaya cikin daidai 100 da ya yi, ya zama na an yi condemning ɗin shi gaba ɗaya. Babban misali na insafi da adalci ma wanda ya saba maka ko da ɗan bid'a ne shine Ibnu Taymiyyah da ɗalibin shi Imamu Zahabi. Duk wanda yake karantawa, yake karanta misali Ibnu Taymiyyah yana magana Al-Qadi Abdul Jabbar, babban malamin Mu'tazila cikin usuliyun da kuma mazhabin Shafi'i yake, amma ya ce mai al-allamatul mutafannin, babban malami wanda ya san abubuwa da yawa. Ya kace gani a irin wannan lokacin da za a samu malamin da yake da irin wannan? Sai na ga abin da kwanan nan nake ganin wani clip, wani ke ce ma wani yana bayani akan abin da ya shafi waƙoƙi na Larabawa da adab na Larabawa, sai ke ce mai me yasa kake kawo ash'ar na in Shi'a kana kafa hujja da shi? Sai yake ce mai to in ka cire wannan maganganun yan Shi'an da waye ka cire, zai ce to me zai saura a turathin? Ya ce Saifu Daula ana ta yanzu mu sani daga baya ko Mutanabbi wanda ya shahara ana ta magana shi. Saifu Daula kowa ya san Saifu Daula dan Shi'a ne, amma gaba ɗaya ash'ar ɗin Mutanabbi mene yaban shi ne da waye, amma bai sa malamai sun cire shi daga karantar da ɗalibai da waye. Ya kawo har Ibnu Manzur mai Lisanul Arab da wadi ya kawo su Buhturi su waye, duk yan Shi'a ne. Ga wannan mai Zamakhshari, ƙarshe a Ƙur'ani a balaga ko a ce maka tafsirin Zamakhshari ko to Mu'tazili ne. Amma mene kana amfana da mutum a inda mene, a inda zai amfane ka, inda ya bid'a shi mene sai ka jingine shi. Ibn Taymiyya ya lissafo Malaman asha'ira da malaman mu'tazila da waye da waye duka, sai ce wa ghafara Allahu lahum wa rahimahum jami'a. To yanzu fa matsala ce za a samu da kai da wani, matsala ce karama a aqida, za a samu ƴan karaman matsala, sai wani ya ɗauka ya maka hukunci mene, ya maka hukunci da ita, ya cire ka a musulunci, ba ma sunna ba. Wannan halin yasa su kansu Turawa suka kasa musulmai mene, suka kakkasa musulmai ta hanyar da ba za su iya haɗuwa ba, domin ƙarfi yana cikin mene, yana cikin haɗuwa. Domin Allah cewa mene, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Me ya ce aka ce wasbiru? Domin dole inda za a haɗu mene, za a saba, amma wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ibn Taymiyyah ya je an yi jihadi da shi, kai yana kullama za a fito da shi a je a jihadi a dawo da amai da shi. Jihadin da wani sarakuna yayi, sarakunan da kila ma ba mene, ba kan aqida salafiya suke ba, amma ya bi su mene, an yi jihadi, an yi komai, bai kafirta su ba. Imam Ahmad kan shi fitinar da ya fada ciki bai kafirta mene, bai kafirta su Mu'tasim da wanda suka zo bayan shi ba. Sai dai addu'a Allah ya halaka su, amma bai kafirta su ko abin nan ba. Wace zahira ce ta same mu yanzu mene? Kafirta mutane, kafirta mutane, kafirta mutane. Wani abun zai zo maka tsakani da Allah babu nasi ma sarihi sahihi akan matsalar, amma saboda ya ga wani malamin shi ya faɗa, zai gina hukunci akai, zai gina hukunci akai. Wannan abun ya kai ga kusan wanda abun ya fi rikici tsakaninsu ƙungiyoyi ne guda biyu, dukansu kuma wasu suna tuhumar junansu da cewa Yahudawa suke ma aiki. Akwai Ikhwanul Muslimun, akwai Salafiya, ko Salafiya khususan Madkhaliya, yawa, wanda ita ce yanzu take ake ta tarwijin, ake ta magana akan ta. Ikhwanul Muslim, kamar yanda Imam al-Ghazali yake cewa, ya ce al-iddia bi annahum ashrarun, kai iddia'in cewa Ikhwanul Muslimun dukansu sharri ne, ya ce sakhafun waftira, wannan sakarci ne da kuma kiran ƙarya. Ka kalli al'umma gaba ɗaya ka ce dukansu kaza suke yi ko wani abu makamancin haka. Yace wa za'mu bi anna al-jama'ata ma'suma, kuma kare cewa domin su ma wanda suke cikin jama'a mene, suna riya cewa su ma mene, ma'asumai ne, kan daidai suke. Yace ma'suma, ya ce ghurur, wannan rudi ne kai, khata kuma kuskure ne. Me hal ɗin wannan matsalar? Muna zaune da dakta, Allah ya ƙara mai lafiya, malamin mu, sai nake ce mai karamakalla, na lura da uslubin malaman nan, kusan malaman nan guda biyu, da su Sheikh Qardawi da su Sheikh Bin Baz. Sheikh Bin Baz zaka ga irin wannan ƙadiyoyin da suke manya, abin da ya shafi siyasar duniya da waye, ba za ka ga suna kutsawa a ciki ba. Amma su Sheikh Qardawi zaka ga suna da hudur mai ƙarfi a cikin irin wannan matsalar. Sai malam ya ce duka suna da amfani, dukansu suna da amfani. Ya ce kaga su Sheikh Bin Baz, su Sheikh Uthaymeen sun tsare maka tsatsan aƙida. Ya ce sun tsare maka tsatsan aƙida. Ya ce amma abin da zai baka mamaki, a ce ba za ka samu maganar irin daula uzuma ƙauya irin Amerika ba za ka ganta a cikin littattafansu ba suna magana a kanta. Ya ce amma kuma Qardawi ya tasahaluna aƙida ko a ƙoƙarin da ya dinga yi, ya za a yi taƙarub baina Shi'a wa sunna da waye, da irin wannan tasahul ɗin ne daga wajen su misali. Ya ce to kaga shi kuma ɓangaren nan abin da ya shafi irin wannan siyasar da waye, sun yi ƙoƙari wajen datse ta. Ba za ta mantawa, baƙi sun zo daga Zaria, Malam Mustapha Ja'far, Allah ya saka mai da alheri, sai ya mai iya mai irin wannan tambayar kafin mai, sai ke cewa to ai in ka lura ko Malam Abubakar Gumi duka ya amfana daga ɓangarorin biyu. Ya ce wajen ɓangaren Bin Baz, cikin muƙaddimar Raddul Azhan, ya amfana da rashin tawilin sifofin Allah, haɗuwar shi da Bin Baz. Sannan kuma fi zilalil Qur'an nan ma yayi amfani da shi wajen ciro abubuwa a ciki. To duk mutane aka ce ma ga mutum, ka ɗaura shi a mizani, ka ɗauki alkhairin shi, kamar uzuri inda ya kuskure, kamar uzuri inda ya kuskure. Ga wata magana da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa fal muslimuna kulluhum, musulmai dukkan su, bid'iyyuhum wa sunniyuhum, da ƴan bid'an su da sunnan su, muttafiquna ala wujubil iman. Wannan shine usulul iman ba, sun imani akan wajabcin, sun ittifaqi akan mene, wajabcin imani da Allah da mala'iku da littattafan Allah da manzanninsa da rana ta ƙarshe. Sannan sun yi ittifaqi akan wajabcin sallah, sun yi ittifaqi akan wajabcin zakka da hajji da azumi. Sannan sun yi ittifaqi akan cewa duk wanda ya ma Allah da manzansa da'a mene, zai shiga aljanna.
Kuma duk wanda ya saba ma Allah da manzon Allah mene? Kafiri ne. Yace wa amsalu hadhihi al-umur, irin wannan al'amura allati hiya usuluddin, wannan ita ce wadda ita ce asalin addini, wa qawaidul iman, kuma su ne ka'idoji na imani da Allah. Allah tun daga sama ta bakwai Allah ya aiko mala'ika mene? Mala'ika Jibril ya zo tambayi manzon Allah game da su. Ƙarshe manzon Allah ya ce hadha Jibril atakum yuallimukum dinakum. Jibril ne ya zo ya karantar da ku addinin ku. Yace to, ya ce fatanazu'uhum ba'da hadha, duk jayayyar da musulmai za su yi bayan wannan, fi ba'd al-ahkam, a cikin wasu hukunce hukunce, wal wa'id. Wal wa'id su ne kanan abubuwan da suka shafi mene? Abubuwan da suka shafi aqida, wanda suke furu'u ne ba manyan abubuwa a aqida ba, aw ba'd ma'ani ba'd al-asma, ko sashin tawilin wasu sifofi ba da irin wani abu ne. Yace amrun khafifun bin nisbati ila ma tafaqu ilai, zaga abu ne ƙarami game da abin da mene suka yi ijma'i akai. To shi zai baka dama ka fahimci cewa duk sadda aka samu wanda ya zo yuridu an yastahilla baidatal islam, musuluncin gaba ɗaya yake so ya gama da shi, ya kamata musulmai mene su dunkule waje ɗaya. Ba wai dunkule wasu tana nufin na yadda da shi an cinka ba ko na yadda da jahmiyancin ga gwana, a'a, saboda akwai abin da ya haɗa mu da kai, za mu haɗu a inda mene muka haɗu da kai, mu kare abin da ya shafe mu gaba ɗaya. Kwanan nan malam yayi wannan maganar, yace in an dawo gida qadiyyar Shi'a da Sunna, in an dawo gida sai ayi, amma yanzu a tinkari babban abin nan din. To wannan abin da ake so musulmi ya ɗauka kenan, ana kiran shi da mene? Almuwazana. Kowa kana mene? Kana auna shi ne, kana ɗaukan gwargwadon alherin shi, kana ɗaukan gwargwadon sharrin shi, kana barin sharrin shi. Tayyib, kana barin sharrin shi. Me yasa mu ƙasashen musulmai har suke ganin abin nan? Shine da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuka bar jihadi, sallatallahu alaikum aduwakum, Allah zai sallada makiyinku akan ku. Me wannan abun? Shine hubbud dunya wa karahiyatul maut. Malam, gari ne an gina shi kamar ba za a mutu ba. An gina shi ne dai kamar ba za a mutu ba. Wanda ya wannan ginin la'azun ya gina lahira. Shi yasa cikin kisoshin da ake badawa, an ce lokacin da Harun Rashid ya gina Madinatu Salam, sai aka tara mai shu'ara, aka ce su zo su yabi wannan ginin da yi. Aka zo ana ta yabo, ana sai Abul Atahiya, mashhur dama da waƙoƙin shi na zuhudu da waye, yana zuwa sai yake cewa ishma badalaka saliman fi zilli shahiqatil qusur. Harun Rashid yake cewa yana jin daɗi, ana ce mai ka rayu lafiya lau a cikin benayen da ka gina. Yace yushhala dayka bi mashtahaita ladar rawahi wa fil ladal ghudu wa fil rawa, ana kawo maka duk abin da kake so safiya da maraice. Yana cewa Yace fa idhan nufusu taqaqa'at fi zilli hashrajati sudur fa hunaka ta'lamu muqinan ma ishta illa fi ghurur. Yace mai lokacin da rai ya zo makogaro yana so ya fita, yace lokacin ne zaka tabbatar da cewa cikin rudi ka. Sai ya fara kuka. Sai suka ce an kira ka Amirul Mu'minin wa'azi, sai ka zo ka yabe shi ka sa shi nishadi. Sai ka ce ku ƙyale shi, mun gafala ne ya tunatar da mu Allah. To wanda ya gina duniya ya manta da can ne, sai an tunatar da shi. Me zai nuna maka in musulmai suka ɗauki wannan manhajin na kyamar mutuwa shine ka kalla mutanen Falastin. October 7 ta farko da Larabawa suka yi 1967 ne ina ga duka ƙasashen Larabawa suka je za su yaƙi Isra'ila, cikin kwana 6 ta gaba da su, kowa ya saranda, kowa ya miƙa wuya. Amma bayan Allah nan ana neman shekara 2 ne har yanzu. Yanzu shekaran jin nan ina ga sun yi wata abin nan ma da su kansu 'yan Isra'ilan da manyan su suna cewa kai a tsayar da yaƙin nan mana, a tsayar da yaƙin nan. Shekara 2 ana gwabzawa da su, kuma ta'ifa ce, mutane ne 'yan kaɗan, dukkan su kan suna cewa ba su wuce 20,000 ba a cikin mutanen Gazan ba su wuce 20,000 ba, amma ya zuƙunahum alwailat, mutanen da suka fi kowa ƙarfi, suka fi kowa technology, suka fi kowa ƙarfi, amma duk wannan abin da suke da shi, ka duba wani taimako daga Allah. Yanzu ka sauwarta da a ce wa'annan ƙasashen na musulmai suna goyon bayansu akan wannan jihadin da suke yi, ya kace gani?
Da an gama. Ko da sun ɗau wannan manhajin nasu na ƙin risina makafirai, ya kake gani? Domin Falastinin ta kasu kashi biyu. Akwai Fatah, akwai mene, akwai Hamas, akwai Diffa Garbiya, akwai Gaza. Diffa Garbiya sun sallama, amma wannan azabar da ake ma Gaza su ma a yanzu haka ana musu, kuma ba sa iya muƙawama, ba sa iya komai. Amma har yanzu Gaza suna nan suna muƙawama, suna komai. To abinda zai baka, abinda nake so na kai ka shine wannan tasirin Turawan ya kai ga sun raba mene, sun raba al'umman mu kashi biyu. Yanzu haka akwai al'umma wanda suke daga cikin mu ne kuma suna sukan wayannan mutanen, suna sukan, suna cewa ba jihadi suke ba. Kai akwai wanda suke cewa da ma mutanen Palestine sun sallama ma Yahudawa, sun miƙa wuya ga Yahudawa, da duk wannan abun bai same su ba. Da duk wannan abun bai same su da menene wannan ayar da suke cewa Allah yake magana akan munafukai da suke cewa yawwa la ata'una ma qutilu, da sun mana da da ba a kashe su ba, ai sun kira, sun jawo kaza, sun jawo kaza. Duk wannan abun akwai wata ta'ifa tana nan ta sa makanta rigar jar'u wa ta'dil, wanda kowa ya san jar'u wa ta'dil cikin ilimin hadisi yake ko a ce wannan wane ka wane fihi lin, wane thiqa, wane saduq, wane wannan. To yanzu su sun ɗauki wannan rigar, amma malaman addini suke bi suke cin duduniyarsu da wannan, suke cin duduniyarsu da wannan. To wannan ƙasƙancin, wannan ƙasa da musulmai suka yi, me zai farfado da su? Kamar yadda Abul Hasan an-Nadwi yake cewa, yace inna haqqan 'ala al-alam al-islami an yumanniya bi nafsihi bi hadha al-mansib. Yace wajibi ne akan duniyar musulunci ta kwaɗayin wannan mene, wannan matsayi ya zamana ita ke jagorantar duniya, dole ta kwaɗayin shi. Dole yanzu musulunci su dawo, dole musulmai su sama kansu mene za su dawo, ba wai su sake jiki mene, su sake jiki su bar ƙoƙarin yunƙurin ɗagowa ko na abun nan ba. Domin akwai har yanzu akwai mutanen da suke ganin a bar maganar jihadi, akwai a bar maganar yunƙurowa, duk a bar wannan abubuwan, kawai a zauna cikin halin da ake ciki. In dai za a ci a sha za a haifa, shikenan kawai buƙata ta biya, a zauna a haka. Amma yake cewa wannan ba shi ba ne, dole musulmai su motsa, su yi yunƙurin farfadowa yanda suke. Yace bi hadha al-mansib al-khatir, al-khatir babba kenan, wa yatma'u ilayhi, kuma su kwadayin shi. Wa inna haqqan ala kulli baladin islami, wajibi ne akan duk wani gari na musulunci wa sha'abun islami da mutane wanda suke musulmai, an yashudda hayazimahu, su daura mene, su daura damararsu. Lidhalika, dan wannan. Wa inna haqqan ala kulli muslimin, kuma wajibi ne akan kowane musulmi an yujahida fi sabilihi, yayi iya ƙoƙarin shi wajen mene, ya ga darajar musulunci ta dawo. Wa yabdhulu ma fi wus'ihi, yayi iya ƙoƙarin shi. Fa hadhihi hiya al-mahammatu sharifa, wannan shine babban aiki mai daraja da aka daura maka kowa yanzu. Allati nitat bihi al-umma, wadda aka sama al-umma al-islamiyya yawma barazat ila alamil wujud, lokacin da ta fito a mene, a duniya wacce take. Lokacin da musulunci ya fito, abinda muhimmar da aka daura mai kenan, ya tsaya da kafar shi, ba wai ya dogara mene da wasu ba. Wa yawma tuhirat nawatuha fi jaziratil arab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Muhammad Harun Sanun, Allah ya saka da alkhairi. Aka rama kalla, kamar yadda na faɗa jiya, muna da bijimai guda uku da muke baiwa. Wani dalili ya samu mun fito ɗaya yau, ɗaya ne ya rage mana, shi ma zai fito insha Allah. Mai ta'aliki a wannan maudu'i shine a Sheikh Awwal Sa'id Jika, shugaban majalisar malaman wannan makaranta.
To, duk wannan rubutun ne? Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين المبعوث رحمة للعالمين، وعليه وصحبه وأزواجه وذريته أجمعين.
ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. Asan takenmu. Assalamu alaikum warahmatullahi ya ibadallah. To ƴan uwa musulmi, an bani lokaci takaitacce kuma abubuwan faɗan suna da yawa, amma bari mu takaita. Babbar matsalar malam ya faɗe ta, amma za mu maimaita ta. Miƙa wuya zuwa ga maƙiyinka, wanda Ƙur'ani kuma ya gaya maka maƙiyinka ne, su ne wa'annan Yahudu da Nasara. Ba kuma abin da ya ja mana wannan miƙa wuya gare su sai tsoron mutuwa da kuma son duniya. Wannan ita ce babbar matsalar. Saboda haka nan dole ko mun ƙi ko mun so za mu kalli Larabawa a maɓuɓɓugan iliminmu na fahimtar addini. Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya aiko shi Balarabe ne, Ƙur'anin da Larabci aka saukar da shi, waɗanda suka fara ba da gudunmawa a wannan shekaru 23 da ya gaba ɗaya Larabawa ne. Bayan tafiyan shi ne aka fara samun Ajamawa suna shigowa. So da haka nan sun kai ga wani lokaci ma a duniya kawai Larabawan ake kallo a wani wuri ana addini. Sun zama malaman al'umma a aikace. So da haka nan dole ne zanto su ne ake kallo. To idan wannan irin al'amari ya shige su kuma dole ya damu kowane musulmi a duniya. Dole ne. Sannan kuma duk wani irin bajinta da wani zai yi in ba Balaraban ba ne, ko a fagen ilimi ne, sai a ga ai har yanzu dai wannan bai kai ba, don shi ba Balarabe ba ne. Kuma akwai tasirin wannan. Duk yanda ka kai da jin yaren mutane, ko a cikin su aka haife ka, akwai abin da ba za ka san shi ba. Akwai waɗansu kalmomi, terminologies da ake amfani da shi a cikin gidaje, wanda kai tun da gidanku ku ba su ɗin ba ne, ba za ka san shi ba. A gurguje bari kawo mana wani misali guda ɗaya. Su malam za su tuna Steve Lucas, lokacin yana ɗan jarida, yana wakiltar America a nan Najeriya a 80s. Ya taɓa zama shugaban sashen Hausa ta VOA ɗin. To a lokacin yana ɗan jarida sai suna fira da marigayi Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano nuna mishi duk yanda ka kai da jin yare na mutane, to akwai abin da ba za ka sani ba sai su yaran. Sai ga shi da aka haifa a Jos ya tashi tsakanin anguwan Rogo da abin da muke da suna anguwar Rimi, a ce akwai wata kalma ta Hausa da za a faɗa bai santa ba. Sai ce babu wannan kalma. Sai malam ya ce mishi, a ka gani gashi a linguistic ni doctor ne, PhD yake da shi a language. Shi Malam Aminu Kano, Allah ya gafarta mishi. Amma ya ce akwai abin da da turancin ku idan kun zo kuna yin shi za ku faɗe shi, ba zan san shi ba. Sai ce shi ko babu wanda za a yi da Hausa ba zai sani ba. To Malam Aminu yana da wata ɗabi'a, in dai ya fito ya zauna a zauren shi yana aje alewa. Alewa ba sweet ba, alewa wannan da ake ja haka. Yara idan sun zo sun gaishe shi sai ya ɗauka sai ya sa ma yaro a baki. Sai yaro yayi ya zo zai wuce, sai ya riƙe yaron, sai ya dubi Steve Lucas sai ya ce mishi ha. Sai ce ha, ai kalma ce da aka ɗauko ha da a ka haɗa zai baka ha. Sai dariya, sai ce to barka gani, ya ce ma yaro ha, sai yaro ya buɗe baki sai ya jefa masa sai tafi. Muna fahimtar wannan? So da haka nan duk yanda ka kai da sanin yare akwai abin da za ka sani a cikin shi. To wannan shi yasa dole ne Larabawa suke da tasiri akan abin da ya shafi ilimi da kuma addini. To idan suka shiga cikin irin wannan halin dole mu damu. Dole ne mu damu domin su ne mahangarmu. To mecece babbar matsalar? Shine wannan rarrabuwar da san duniya. To an samu matsala kuma Ahlus sunna. A lokacin da aka yi September 11, CIA suka kama bincike. Kana CIA, kana magana CIA, kana za ka yi mamaki. Sai ku ta fira ma kuna ta mu'amala da shi baka sani ba. An gane wannan? Yana aiki shi kuma yana aikin CIA. Sai a cikin bincikensu sai suka gano babbar matsala. Inda ana son a yi ma musulunci kaca-kaca a huta, to ai ƙoƙari a raba kan Ahlus sunna. Saboda su Ahlus sunna su ne kullum suke ƙoƙari suke tunani ya addinin zai dawo da darajar shi. Ya za mu yi mu riƙe addinin nan yanda magabata suka riƙe shi. To inda tunanin wannan a cikin zuciyar mutum, Bature da Bayahude bai da kwanciyar hankali. Domin ya san wannan ilimin, ina da shi a cikin wayata yanzu, ya san wannan ilimin Da wannan ɗaukaka da suka samu duka daga ilimin addini ne da musulunci. Wannan professor ɗin yana cewa shi yana mamaki, ya ce waɗanda kakannin kakannin suka karantar da mu ilimin nan, wanda da su gare su ne muka ko wannan ilimin, sannan a lokacin ba su yi mana ta'addanci sun hana mu wannan ilimin ba, inda za su yi ta'addanci a lokacin kamata su yi mana ta'addanci su hana mana ilimin, amma suka koyar da mutanen mu har muka kai inda muka kai yanzu a ce su ne 'yan ta'adda. Ya ce bai yadda ba. Ya ce bai yadda ba. Idan ka je ka duba Untold Story na Huda, za ka ga inda ake magana a cikin lokacin da Andalus take ƙarƙashin mulkin musulmi, ake mulkin musulunci ta shekarar 680, cibiyar musulunci. Dukkan wani ilimi a nan wurin ake nemawa, ana ɗiban mutane daga Ingila, daga Faransa, daga me da suna Belgium, daga duk inda masarauta suke, suna ɗiban mutanensu suna zuwa su koyi ilimi a wajen musulmi, kuma ba tare da an tirsasa su musulunta ba. Ba a wanda ake tirsasa a musulunta. To wannan ilimin da suka samu wani ɗaukakan da shi sun san namu ne. To ahli sunna ne ke tunanin ya za a yi mu koma wannan matsayin da ilimin nan namu ɗin nan zai dawo. To da aka samu September 11 sai faɗuwa ta zo daidai da zama, tuntuɓe da ɗungushi. Shine suka fara tunanin yadda za su raba kan ahli sunna. Za ku lura cewa daga lokacin nan ne salafiya ta fara ƙarfi. Waɗanda suka yi karatu a wajen ka samu su Malam Murtada da waɗanda za su gaya maka bature ne zai zo da gajeren wando fa, bature mai turanci shine zai kawo maka aƙidan salafiya, yana so ya nuna maka Qur'ani hadisi kawai, wani fiqh wani wani ne mazhaba ajiye shi. Kuma sannan in kai wannan kai da za ka yi kuma a ɗauki kuɗi a ce za a taimaka maka da shi wai ka sai littattafai. Anya kuma sun baka littattafai, amma kuma an ce ga wani kuɗi ka sai littattafai. Ba wani hadafi a cikin zuciyarsu. Wallahi akwai. Shi ne ya kawo mu yau sai muka tsaya muna faɗa akan mustahabi, sai a tsaya ana faɗa akan abin da yake mubah ma. Wata na magana na irin wannan karatu a gaban wani malami a wani masallaci yake ce mu malam kana magana mustahabi ma ka ɗauka abin, ya ce abin da yake mubah mubah ne ma, sai ga malami sai ya kashe dare kusan sati 2 yana bincike akai, yana so kawo dalilai da zai tabbatar da su mubah ba. Wanda su wa'ancan magabatan su kashe dare suke yi akan menene zai amfani musulmi, menene zai amfani musulunci, diniya ne ko duniya wuya. Gaskiya lokacin ya muka amma dai mafita a ƙarshe shine koma mu zuwa ga Allah. Qur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam shine kadai mafita. In ba ku haka muka koma ba za mu ta dimi dimi. So da kana ahlus sunna mu kalli kanmu before September 11 ya muke, to mu koma kamar yanda muke a September 11, insha Allah za mu ci nasara. Inda na faɗa daidai Allah ke da daidai ya sanar da ni daidai bani iko na faɗi daidai ku ji daidai, dan da ku Allah tara mala dan faɗi da sauraron daidai ba muku ake daidai. Da ne kuskura fa su bar ƙarancin ilimi, shi yasa kuka ji na cika da ta'ata na aba aba kuwa cika saboda ƙarancin nazari wanda babu, ko ƙarancin shekaru, shekaru na babu yawa, ba su wuce daga ran da aka haife ni zuwa yau ba, iyakansu kenan cip cip ban ƙara ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ibadallah.
Allah ya saka da alheri.
Yanzu da akwai saura? A'a, ba zazzagin da ke kuma kana wasa.
Akramakallah, Allah saka da alkhairi. Malam Awal Jika, shugaban majalisar malamai na wannan makaranta. Mun zo ga maudu'i na ƙarshe wanda shine psychological warfare and cyber warfare tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba, wanda Malam Salisu Hassan Webmaster, shugaban media department na wannan makaranta, zai gabatar. Billah, I will have loved that this particular topic be delivered in English. The reason is those that are not us think that we know nothing about technology, computer, or any other thing. They will be flabbergasted to know that somebody like him is much more advanced in this field. But because the thing is on us, the knowledge should be delivered to us. It will be delivered in Hausa. But sincerely speaking, you should find time to deliver this lecture in the language that those that are not us will understand. Thank you very much.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ba tare da wani tsawaita dogon jawabi ba, za mu shiga maudu'i kai tsaye saboda ƙarancin lokaci. Game da wannan muhadara da kuma wannan takarda da zan gabatar game da abin da ya shafi psychological warfare, cyber warfare tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Yaƙi da muke ganin shi ko muka samu labarin shi a yanzu ya wuce kisa da kuma maganar aje a ƙwace wannan gari ko a tashi wannan gari. Wannan yaƙi ya koma yaƙin zamani. Farko akwai irin yaƙi da ake yi na yaƙar ƙwaƙwalwa ko tunani, wanda a larabce ake ce mai alharbun nafsiyya. Sannan kuma akwai yaƙi da ake yi a yanzu a duniya wanda ake kiran suna alharbul sibrinaniya, wato cyber warfare. Wannan muhadarar za ta kalli tushen wannan dabarar. Shin waɗannan yaƙi da ake yi a yanzu asali kayan suwaye? Kayan suwaye? Za mu kalli ayoyin ƙur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da maganganun magabata na ƙwarai game da wannan yaƙi. Amma mu sani maƙasudin yin wannan muhadarar ba hanya bace da muke so mu amfani da ita ta goyon bayan waɗansu ko kusa waɗansu. A'a, za mu yi amfani da wannan muhadarar ne mu gani a cikin al'ummar musulmai su wane ne suka ɗauki wannan hanyar a yanzu ta zama hanya ita ce kaɗai ta rage al'ummar musulmai da ake jin shakkansu ko kuma ake risinawa saboda amfani da waɗannan hanyoyi. Wannan karatu za mu yi shi ne domin zaburarwa da dawo da al'ummanmu ta hanyar yin amfani da dabaru na musulunci da kuma yanda musulunci ya gina wannan. Idan mun fahimci wannan abin, za mu gane cewa to ta yaya musulunci ke kallon mahimmancin dabarun yaƙin tunani ko kuma amfani da na'urori. Yaya musulmi suke yin amfani da waɗannan dabaru a tarihin baya, sannan kuma ya suke yin amfani da su a wannan lokacin? Menene hatsarin musulmai da za su iya shiga idan suka kau da kansu game da yin amfani da waɗannan hanyoyi guda biyu? Sannan waɗansu nassoshi ne ake yin amfani da su gurin canza mana tunaninmu ko kuma shigo da wani baƙon abu da ake so a cimma wata manufa? Za a ɗauki wata ayar ƙur'ani a gyara ta a wani guri, sai a tunkuɗo musulmai ita domin ana son a cimma wata buƙata ta tada waɗansu al'umma ko kashe wasu al'umma musulmi, sai a ce ai wannan mu'ujiza ne. Shi yasa a wannan zama zan yi shi a sauri, na kasa abin kashi huɗu ne. Shi asalin tushen da kuma tarihin amfani da dabarun a musulunci, da dabarun yaƙin zamani, da yanda ake yaƙar tunanin. Sai kuma za mu ɗauki case study guda ɗaya in lokaci ya bamu, me ya faru a June 12. Kamar yadda muke da June 12 a nan Najeriya, to haka yanzu Isra'ila take da June 12. Duk June 12 in ta zo, za ta zama mata ranar makoki. To yaya za mu ɗauki wannan a matsayin case study? Bari mu fara magana a me in an ce alharbun nafsiyya, wato psychological warfare, me wannan abin yake nufi? Yana nufin dabaru ne da bayani, dabaru ne na bayanai da za a dinga turawa da nufin raunata tunani.
Tunanin ne ake son a raunata shi. Zai iya yiwa mutane ne masu ƙarfi, amma sai a amfani da wani psychological abu don a tura musu tsoro a cikin zuciyarsu, a kashe musu ƙarfin gwiwa a lokacin yaƙi ko kuma rikici. Ana amfani da wannan harbin nafsiya ne kawai a lokacin yaƙi da rikici. Me manufar shi? Raunana ƙarfin zuciya da imanin abokan gaba, tare da karya haɗin kai da juriya da suke da shi. Wannan shine makasudin abin da ya shafi psychological warfare. Yana da bambanci da ghazwil fikr. Za mu zo mu bayani wasu hanyoyi ake bi wurin a cimma wannan buƙata na psychological warfare. Hanya ce ta yada ƙarya da jita-jita. Ƙarya ce za a shirya ta a tura mu makiya don a ba su tsoro ko kuma a ba al'umma su tsoro. Nuna ƙarfi, ƙarfin da ba a da shi sai a nuna ana da wannan ƙarfin. Misali, kamar a shirya wani AI yanzu, artificial intelligence da ake shiryawa, a yi waɗansu bidiyo da za su dinga nuna waɗansu irin rokoki, kamar yadda aka yi mana a lokacin Muhammadu Yusuf. Bidiyon da suka ɗauko suna jonawa, suna nuna makaman da suke da shi, sai ya tsoratar da mutane a wancan lokacin. Ko da aka zo aka yi yaƙin sosai, sai aka ga irin bindigogin wannan ne, harba ka ruga da sauransu. Ashe bidiyo ake ɗaukowa ake sakawa domin a yaƙi tunanin mutane. Ana amfani da shirye-shiryen rediyo da bidiyo na barazana. Sannan kuma duk a cikin psychological warfare ana iya yin amfani da kwamfutoci da abubuwan da suka shafi intanet domin cimma wannan buƙatar. Amma mu sani amfanin shi musamman ne a lokacin yaƙi da rikici. Shi cyber warfare, wato yaƙin intanet ko yaƙin kwamfuta, a yi amfani da intanet a yi yaƙi ko a yi amfani da kwamfuta a yi yaƙi. Yaƙi ne da ake yi ta hanyar amfani da kwamfuta ta intanet da na'urorin zamani don kai hari ko kare kai a hanyar yanar gizo, abin da muke ce ma cyberspace. Shi ba wani abu ba ne wanda zaka gani, ba za ma ka san ana yin shi ba, amma ana can duniya a sararin samaniya ta rikice, wannan suna kai ma wannan hari, wannan suna kai ma wannan hari, kai kana can gida kana bacci baka sani ba. Wannan yaƙi baya buƙatar sojoji a filin yaƙi, baya ma buƙata. Suwa yake buƙata? Computer scientist yake buƙata, da computer engineers, da mathematicians, da physicians. In muka koma tarihin yaƙin duniya na farko da yaƙin duniya na biyu, za mu ga duk ƙarfin yaƙin da aka dinga yi, waɗannan mutane su ne waɗanda suka taimaka. Amma me suke yi? Hanya ce ta yin kutse. Za a yi kutse a yi hacking ɗin wani abu da yake da daraja a cikin garin makiya, a saci bayanansu, a gurgunta tsaronsu da hanyar sadarwansu da abin da ya shafi lantarkin ƙasa, ko dai na ƙasar ko na wata ƙungiya. Wani hanyoyi suke bi? Na farko, suna yin hacking, wanda muke ce ma kutse. Za a iya turawa a yi kidnapping da kuka sani, kidnapping da kuka sani, amma wannan kidnapping ɗin muna kiran suna ransomware. Kidnapping ne amma a sararin samaniya. Za a ƙwace duk wani na'ura ta ƙasa, sai a ce sai an biya kuɗi za a sake ta. Akwai distributed denial of service, wanda shi kuma manya-manyan kwamfutocin ƙasashe ne. Misali, kamar yanzu idan ana son a kai a kawo irin wannan harin a Najeriya, a ina ne muka fi tattalin arzikinmu? Harkan mai ko? To sai a ƙirƙiri wani denial of service attack, a creating ɗin wani program Trojan ko malware ko wani abu wanda ake kiran da suna denial of service attack distributed system. Ɗaya ne zai aika da saƙon, sai ya ce wannan server ɗin da ake amfani da ita, kamar misali system miliyan 500 ne za su aika mata da saƙo lokaci ɗaya. Saboda haka dole a kwantar da ita ta koma ƙasa. In ma da ita za ku kai hari, dole ta kwanta ƙasa, ba maganan kai hari. Sai kuma akwai satar bayanai, a saci bayanan. Misali, a saci bayanan misalin CIA ko FBI ko Mossad, a saci bayanansu don a gane wani shiri da suke shirin yi, a yi amfani da wannan. Sai kuma shuka ƙarya, disinformation. Haka nan kawai a zo a saka muku labari, legit labari, a ƙwace gidan rediyon ku, ko a ƙwace gidan tibin ku, ko a ƙwace lambobin wayanku, ko wani abu da kuke takama da shi, sai wannan abokan gaban naku ya zama su ne za su dinga yin control ɗin wannan abu. Haka nan kawai su gaya mu kowa ya koma gida ya kwanta bacci, ai an gama komai. Ana shirin kawo hari, amma sai a tura a ce kowa ya kwanta bacci kawai, an gama. Za ku yi tsammanin daga gwamnatin ku ce take magana, ashe daga wata ƙasa ce ake magana, ba ku ke magana ba. Wannan shine abin da ake ce ma cyber warfare. Me manufar wannan yaƙin? Manufar wannan yaƙin da koyan shi shine domin a san yadda za a kare kai. Dole ka samu matsala in baka da wannan ilimin, domin akwai wanda suke da wannan ilimin. Kai a matsayinka na musulmi, in baka da wannan ilimin, in an tashi maka ya za ka yi? Dole ka koye shi don kare kanka. Kai ma dole ka koye shi don ka iya kai hari, domin kama tudinu tudanu, dole kai ma ka iya kai hari. Sannan kuma daga cikin abin da ake akwai tattara bayanai. Lallai ka kutsa server ɗin CIA ko Mossad ko waye, ka ɗauko bayanansu don ka ajiye, a yi amfani da shi. To amma me bambanci tsakanin wannan psychological warfare da kuma ghazwul fikir? Mutane sukan cakuɗa wannan. Wasu ma suna tunanin za yi magana ne akan ghazwul fikir. A ba shi za yi magana akan shi ba. Za yi magana akan abin da yake faruwa a duniya ne a yaƙi. Shi ƙoƙari ne na shigar da ra'ayoyi, al'adu ko tsarin rayuwa na ƙetare a cikin al'ummar musulmi ko wata ƙasa don lalata tunaninsu, ɗabi'unsu, hankalinsu ba tare da amfani da makami ba. Shine ghazwul fikir. Tsawon lokaci yake ɗauka. Me manufar shi? Canza mutane tunani, ɗabi'a da tsarin rayuwar musulmi ta hanyar yaɗa ra'ayoyi da ba na musulunci ba, kamar rage ma musulmi kaifin addininsu. Ka ji musulmi yana jin kunyar wani abin da za a ce na musulunci ne, wani abu na sha'air na Islam, mutum yana jin kunya. To malam, ina tabbatar maka an riga an yaƙi tunaninka. Ko kuma ra'ayin yammacin duniya, westernization, a ɗaura ka kawai kai duk abin ma da yake da addini ne, kai kana ganin kawai ai ba wayewa ba ne, ba ci gaba ba ne. To ina tabbatar maka ka riga ka faɗa, kai an riga an gama da kai, an kai sunanka batacce kawai. Wani hanyoyi suke amfani da shi? Shi a hanyar gazul fikir abu ne da ake bin shi mai tsawon lokaci ake bin shi. Ana bin shi ta hanyar talabijin ne da fina-finai. Za a shirya fim. Tun da muka taso mu muna ƙanana da Allah ya jarabce mu da kallo, don mu lokacin mu aka yi TV, aka yi bidiyo. Lokacin iyayenmu su ba wannan ba ne. To amma mu da aka haife mu lokacin da aka yi TV da bidiyo, duk fim ɗin da America take yi za ga ya shafi ƙasashen China ne, Japan, Korea da sauransu, saboda a lokacin su ne a duniya ake so a ɓata. Da aka dawo ana son a yaƙi ƙasashen Larabawa, musamman Iran da Iraq. Da aka gama da Iran ba a samu nasara ba, aka dawo ma Iraq saboda wani biyan buƙata, sai ya zama gaba ɗaya duk wani producer da yake son a bashi award, Grammy Award da sauransu, to sai dai in zai shirya Script ɗin shi da fim ɗin shi da ya shafi ɓata musulunci da Larabawa. Shine duk fina-finan da kuma 'ya'yanmu suke gani a yanzu. Shi yasa 'ya'yanmu za ga duk abu ɗaya, biyu, uku, za ga ba maganar Larabawa, ayan iska ne, waye waye da sauransu, saboda fina-finai da muke kallo. Manhajojin makaranta, za a muku tsaya makaranta, kafofin sadarwar ku da zamani, social media, duk ana iya amfani da wannan gazul fikir. Sai harshen Turanci da waɗansu harsunan waje, su ma duk ana iya amfani da su. Haka ƙungiyoyin jin ƙai irin su NGO, su ma duk ana amfani da su gurin wannan gazul fikir ɗin nan. Shi wannan harin na gazul fikir ba magana bace na cyber warfare, ba magana bace ta psychological da shi ana yin shi lokacin yaƙi ne. A shi yakan ɗauki lokaci mai tsawo, lokaci mai tsawo za su shirya muku tun daga lokacin da aka kashe Sardauna zuwa yanzu za su ta yin decapitation ɗinmu, suna karya kawunan mutane musulmai 'yan arewa. Za a ɗauki tsawon lokaci, za a ce wannan abin ma an ɗauke shi ya shekara 100 ba matsala, a ci gaba da biyan kuɗin shi. Kamar yadda wata talabijin da ta shigo arewacin Najeriya ta yi suna, ba ma wanda ya santa, suna ta tura maƙudan kuɗi, ana tunanin za a kulle, amma saboda suna da hadafi, fikira ɗin ƙwaƙwalen mutane ne ake son a yaƙa, sai aka ci gaba da sa mata kuɗi, sai ya kasance yanzu ma malami a gidan shi akwai ta. An ci nasara. Saboda haka a ina aka samo maganar psychological warfare? Psychological warfare ya samo asali ne a cikin musulunci. Idan muka duba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Bukhari da Musulunci da Muslim, ya ce alharbu khad'atun, ya ce yaƙi, mu muna cewa ɗan zamba ne ko, amma khad'a makirci da kuma dabara, yaƙi ɗan dabara ne. Saboda haka a yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koyar da mu cewa shi fa yaƙi ɗan dabara ne. Ya za ka yi ka ci galaba akan maƙiyanka? To shari'a ta yadda ka bi. Amma idan muka duba Alƙur'ani cikin Suratul Tauba da Suratul Anfal, malam yana magana akan cewa daga cikin shirin da suke yi ma waɗansu ƙasashe shine a cire waɗansu surori a cikin Ƙur'ani. Wallahi al'azim, da musulmanmu za su zauna su yi tadabburin surorin nan guda biyu da aka jera su, ɗayar ma aka cire mata bismillah saboda ba a buƙatar a samu rakwa-rakwa. Bayan da za a yi musulmi ya ji yana jin wani kakkarwa a cikin duniyar nan, saboda duk wani strategy da wani maganar yaƙi da komai a cikin waɗannan sura ta Anfal da Tauba aka gama maganar komai. Ba mu da lokaci zan karanto ayoyin, amma wannan aya tana magana wadda take cewa allazina ahadtum minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Wannan ayar tana nuna mana akan cewa duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alharbu khada'atun, to mu sani cewa binti biyu, subhanallahi, mu sani cewa babu magana akan cewa a yi amfani da wannan wato yaudaran ko dabara a cikin ko'ina. To ina za mu samu tarihi tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alharbu khada'a, wasu sun ce khuda'a. Mu duba yaƙin Badar, musulmai su 313, amma manzon Allah da dare ya ce a samu kaso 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 na musulmai su bazama a wurare su kunna wuta, domin su Larabawa a wancan lokacin duk inda suka ga an hura wuta suna tsammanin tsakanin mutum 13 ne ko mutum 20 da wani abu. To mutum 300 sun kakkasu mutum bibbi, mutum uku uku, mutum uku, sun kakkasa wuta. Saboda haka sai aka tura ma Qurayshawa tsoro. Haka da garin Allah ya waye za a taso, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ana tafiya kar a dinga tafiya a hankali, a dinga tafiya ana bubbuga kafa.
Bayan kabarbari a dinga yi ana bubbuga kafa saboda ƙura ta tashi. Duk inda wani maƙiyi ya hango tashin ƙura, to zai tsorata. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani a yaƙin Uhud don ya ƙarfafa musulmai lokacin da aka dinga watsa labarin cewa an kashe shi. Saboda a irin wannan yaƙin, in misali lokacin da muke shiga cikin daji da Suleiman, ba zan taɓa manta ba, mun je Gumi, kujera wai ya zauna. Silmi ya ce, "Kai komanda ne fa, ba maganan zama yi." Ina fatan mun gane. To dole a gurin yaƙi in an ce an kashe mun komanda, daga cikin psychological abin da ake yi, za a iya ƙarya a ce an kashe mun komandan, wato abin da ake ce ba haɗin gwiwa. Haka Masjid Dirar da aka gina wannan masallacin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar da aya la taqum fihi abadan. Shi ma wannan yana daga cikin psychological warfare. Babu da lokaci, an ce mun lokaci na yayi. Okay, bai ba? A lokacin program din da zan tsaya yi. Amma misali, bari mu ba da ɗan misali guda ɗaya na yaƙin da yake faruwa a duniya. Amurka, game da maganar abin da ya shafi yaƙin cyber, akwai abin da suke ce mai PRISM. Wannan wani Edward shine ya tona wannan asirin a 2013. Edward Snowden shi ya tona wannan asirin cewa akwai wani virus da Isra'ila da Amerika suka ƙirƙira. Wannan virus ɗin ba zai yi aiki a ko'ina ba sai a Iran. Kuma ba zai yi aiki a cikin Iran ɗin ba, za a yi ta yawo da shi ya ta tafiya lafiya lau. Amma duk ran da ya ga ya shiga cikin nuclear system ɗinsu, daga lokacin kawai ya lalata nuclear ɗin. Hamas ita ma tana amfani da irin wannan cyber warfare ɗin nan. China da Russia su ma suna amfani da wannan. Amma abin da ya faru a June 12, June 12, bayan Isra'ila ta kai harin nan na Operation Rising, kwance aka tada shi. Ashe ba ma zaki ba ne, tururuwa ce ma. To abubuwan da Isra'ila suka yi a wannan lokacin, ba su taɓa tunanin hakan zai faru ba. Domin su ya tashi yu kamar irin wannan drone ɗin nan da yake tashi yake, sai kuma ya dawo ya harbi kanshi. Wannan ma Iran ce ta yi amfani da ƙungiyoyinta a gwamnatance wanda suke kai irin wannan har-haren, suka ƙwace masarrafin da yake sarrafa jiniya ta wannan ƙugin nan idan za a kai hari. Kun san su sun ci gaba, ba kamar mu ba ne nan idan in za a shigo, za a kawo hari a cikin wani gari ko wani abu, ba yanda za a sani. Su suna da shi. To cikin ƙoƙarin da Iran ta yi na sanin kimiyyar ta na wannan lokacin shine ta iya ƙwace masarrafin nan, sai ta kunna alam ɗin da san take so. Mutane suna zaune a kasuwa, sai dai su ji alam ya tashi cewa ga missile nan, kuma ba missile. Sannan wannan eardrum ɗin nan da yake kakkaɓo missile, sai suka canza mai tunani. In suka kunna wannan abin, sai kuma su tashe shi. Kana ganin wannan abin, inda duniyar musulmai ba mu da irin waɗannan mutanen, kuna ganin da yanzu zama mu iya zama mu irin wannan magana? Wallahi ba mu sani wannan maganar ba. Shi yasa ya zama mana wajibi akan kowane musulmi ya tashi tsayin daka don ya ga wace hanya ce zai iya amfani da ita ko kuma ya bi domin ya ga ya tsara mutuncin addinin shi, ya ga ya tsara addinin shi, ya tsara mutuncin.
Sa mutanen nan masu yan jarida suka fara surutu, sai addu'a. Malam Salisu Hassan Webmaster, Allah ya saka da alkhairi, shugaban media department na makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Addu'a insha Allah. Zan ce za ka zauna.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, ni na ji daɗi ƙwarai da gaske da Allah ya bani dama na zo na ji wayannan gwalagwalan wato nasihohi. Na kuma yi baƙin ciki jiya da ban samu dama zuwa ba. To amma alhamdulillah, na da jan hankalin 'yan uwa baki ɗaya wayanda suka shirya irin wayannan muhadarorin, don Allah a ci gaba da shirya irinsu. Akwai fa'idoji masu yawa a ƙarƙashin wannan. Kun ga ɗan kaɗan ake ba mutane lokaci. Da za a saki mutum ya yi yadda yake yi, misali a ce shi kaɗai zai muhadara yau ko su biyu kawai, kaga kila abin da zai ba da fa'ida fiye da yadda muka gani. To muna fatan alkhairi. Yan uwa wanda suke wannan makaranta gaba ɗaya, Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Allah ya buɗe ainihin basira, ya ƙara sani da sauransu. Malam, Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya. Allah Ubangiji ya ji ƙanshi babanmu, Ubangiji Allah ya masa rahama, da duk wanda suka gabata, Ubangiji Allah ya gafarta musu. Allah ya sa suna cikin aljanna. Kuma kamar yadda muka sani, alhamdulillah, yanzu muna tare da ɗaya cikin manyan iyayen namu wanda shine zai ci gaba da bayanai kuma ya yi mana addu'a. Na gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Salisu.